A bidiyon da na saki ran Asabar a TikTok, inda nake gode wa masu bibiyata daga ɗaga ni daga mutum 3 zuwa mutum wurin 6,000 a ƙasa da wata 2. Sannan kuma na bada dama ga duk mai tambaya ko shawara ya rubuta a comment. Insha Allahu, in shawara ce zan iya yi na wurin ɗauka, idan tambaya ce kuma na alƙawaranta mana cewa zan bi tambayoyinku insha Allahu in bada ansa, inda ya fi ƙarfi na in kai wa na gaba. Akwai wani bawan Allah mai suna Musa Abdulrahman 36 ya mu tambaya kamar haka: "Yaya na, don Allah ya zan yi Facebook Live?" Malam Musa Abdulrahman, insha Allahu zan ansa maka tambayar ka yanda zaka yi Facebook Live da kuma wasu ƙarin bayanai akan Facebook Live. Facebook Live ko kuma live a kafofin sada zumunta wata hanya ce da aka bayar da zaka iya yin bidiyo kai tsaye. Idan zaka tafi live a Facebook, ba wani abu ne mai wahala ba. Zaka je kamar zaka create sabon post, kana scrolling ƙasa zaka ga live. Kana taɓa Facebook, kana taɓa live, za ga ya kawo ka wani screen wanda aka rubuta "go live" akai. Kana danna "go live", shikenan ka tafi live. Wannan ita ce dabara ta farko wacce kusan kowa ita yake amfani da ita. Bayan wannan wanda Facebook ta bayar, akwai wasu hanyoyi da ake bi na tafiya live. Na farko, za ka yi shi ne kai bidiyon ka a gefe, sannan ka kawo shi ka sa shi tafi live a Facebook, wanda ake kiran shi da pre-recorded live. Ana amfani da softwares wurin cimma wannan burin, amma ni na fi amfani da wata software wacce ake kira da Restream, wanda suke bada minti 10 kyauta. Idan bidiyon ke wuce minti 10 sai ka siya, sannan za su sa maka watermark a kai kamar yadda TikTok take sa watermark. Sai hanya ta biyu ita ce hanyar da idan kana so kai collaboration, wato ina so yanzu in yi live video amma ina so in gayyato mutane kuma ba a wuri ɗaya muke da su ba, ko ina suke a duniya, zan iya creating link in tura musu. Wannan hanyar ana amfani da wani application ko kuma in ce wani website da ake kira da Restream. Restream suna ba da lokaci mai tsawo wurin awa 1 ko sama da haka kyauta, amma su ma za su sa maka watermark. Duk waɗannan hanyoyin da guda biyu na daban, insha Allah zan samu lokaci in mana bayanin su dalla dalla ta yadda za ku gane yadda ake amfani da wannan software ɗin. Jazakumullah. Kamar kullun, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fortech.